In ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700. Amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ma zan yi ɗan tsokaci ne akan wasu abubuwa da suke addabar mu a arewacin Najeriya, musamman ma na rashin tsaro. Ku saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ku ji yadda gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda inda yake jawabi akan yadda matsalar tsaro ya addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman ma jihohin Katsina da Sokoto da jihar Kebbi da ma sauran jihohi. A yi sauraro lafiya.
Duk in ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700. Amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai, ga malam nan, ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurinku ku gaya ma mutane abinda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka ko zai cutar da kai ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa ka yi? Ce aka yi kar ka bashi. Ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ya mutu ɗan wuta. Kuma wane irin ƙasƙanci ne yake za ka gani? Ina wane irin ƙasƙanci ya wuce ka tsaya an ɗaure ka, kana ji kana gani wani na zina da matarka ko ɗiyarka? Wane ƙasƙanci za mu yi amfanin rayuwar in ka tsaya? Mi rayuwar za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da a yi maka shi ma ƙara ka mutu. Don me muke bari a nema mu wannan abun? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukansu, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wa'annan ƙauyuka. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum biyar ko 10 ya zo garinku, kuka hito ku 500, wallahi in ya yi ƙoƙari ya halbi mutum uku, kun kai mashi, kun cin mashi, kun kama shi, kowane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, a yi maka burga a tsorata ka. Don mi za mu bari a tsorata mu, a yi mana burgar banza? Ƙarya ce.
Allah muke roƙo da ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro. Duk waɗanda suke da hannu wajen wato aukuwar wannan aiki na ta'addanci, inda mutane dama suke rasa rayukansu, musamman ma a wannan lokaci da muke cikin matsi na tattalin arziki, mutane suna kwana da yunwa, mutane suna wato kwance a asibiti ba masu da kuɗin da za su sha magani. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da ya addabe mu a ƙasarmu Najeriya.